Kar ku manta da like, comment, na gode. My fans, ina fatan dai yanayin labarin yana tafiya da ku. Mu je zuwa. Da Allah ki bamu guri, akwai wasu tambayoyi da zan yi mata, ya faɗa wa Umma. Umma ta fice ta zauna dogon benci tana jiran fitowar Farida. Malam, dan girman Allah a mallake min mijina Habibullah. Ni fa malam gani nake matarsa wacce ta mutu. Anya bata yi masa asiri kafin ta mutu ba? Farida ta ƙare zancen tana duban malam. Murmushi yayi kafin ya ce, akwai wasu matsaloli da kike fuskanta, amma kin san yana da alaƙa da uwar mijinki? Farida ta miƙe tsaye tana dafe ƙirji kafin ta ce, kana nufin mahaifiyar Habibullah ita ce ta hana ni kwanciyar hankali a tsakanina da mijina? Malam ya gyaɗa mata kai yana yi mata alama da ta zauna. Bayan ta zauna ya ce, akwai aiki da zan yi miki na alƙalami idan har kin amince shi kenan. Farida bata fahimci abin da yake nufi ba ta ce, Malam, ko ma me ayi na amince, in har Habibullah zai kasance sai inda na yi da shi. Malam ya ce za ki samu biyan buƙata da gaggawa insha Allah idan kin shirya. Ki kwanta a katifar can, sannan ki cire sikel ɗinki, a nan zan yi aiki. Ta miƙe babu musu ta kwanta a saman katifar. Iya riga ce a jikinta. Daga cinyoyinta har ƙasa babu komai. Toilet ɗinsa na cikin ɗakin ya shiga, kamar kullum dai. Ko da yaushe idan ya shiga toilet ɗin sai ya girgiza dick ɗinsa da tuni ta miƙe ta yi girma har wani motsi take. Ya riƙe ta da hannu ya fito babu wando. Tana kwance ko a jikinta. Ya yi saman ta ya fara wasa da dick ɗinsa a cikin raminta. Har wani zagaye gefe da gefe yake yi. Yana yi yana addu'a. Wani irin daɗi mai cike da shauƙi ta ji yana shigarta. Ta kamo kwankwason malam ta danna tana sauke numfashi. Shi ko sai harraƙawa yake. Yana ci gaba da zungurarta yana sauke numfashi. Malam, please ka ci gaba. Wallahi har bana so ka tashi. Please, please. Farida ta faɗa tana wani mimmiƙewa game da rungumo shi sosai. Tabbas a iya tsawon rayuwarsa da kuma tarairayar da yake yi da mata, Farida ta kasance masa ta daban, saboda har ita ce ta dinga yi masa wasu abubuwa. Bayan ya gama addu'o'in ya tashi akan ta ya faɗa toilet. Tsarki yayi ya fito. Ita ma ta shiga ta fito ta mayar da kayanta. Bayan ta dawo ta zauna a gabansa. Ya miƙo mata wasu ƙullin magunguna. Kana yi mata bayanin inda za ta yi. Ta ajiye masa kuɗi sannan ta ɗago kanta. Idanunta ya sauka a fuskar malam. Ko zan iya samun lambar ka? Farida ta faɗa tana jifansa da murmushi wanda yake cike da ma'anoni. Malam ya miƙa mata wani kati ya ce, akwai lambata a jiki. Farida ta ce, Malam, dan Allah kamar yaushe kake free? Ƙarfe 2 na dare, ya faɗa a taƙaice. Godiya ta yi masa ta fito gurin Umma da ke ta rusa gyangyaɗi. Taɓa cinyarta ta yi ta ce, Umma, tashi mu tafi. Yau ni na ga aiki a gurin malam har shaiɗanu ya cire mu. Umma ta zaro ido. Farida tuni ta buɗe ƙofa ta fita. Umma kuwa ta fara tunanin a ina Farida ta kwaso shaiɗanu. Bayan sun fito zuwa bakin titi Umma ta ce, Farida, shaiɗanu fa kika ce? Farida ta ce, eh Umma, ai shi yasa ma kika ga ina yin wasu abubuwa. Sai kuma magana ta gaba. Malam ya ce mahaifiyar Habibullah ita ce ta hana ni zaman lafiya da shi. Umma ta riƙe baki lokacin da suka tare mai napep ya tsaya. Farida ta ce, yanzu dai ya bani magani in yi amfani da shi. Umma ta jinjina kai kana ta ce, ikon Allah, kenan yanzu da babu malam a duniya ban san a halin da za mu tsinci kanmu ba. Bayan sun shiga napep daga nan gida Umma suka wuce. Bayan sun shiga napep daga nan gidan Umma suka wuce. Bayan ta huta ta ba wa Umma 5K, sannan ta tari napep ya dawo da ita gida. Ko da ta shigo falon tsit kamar babu mutane a cikin gidan. Tunowa da maganar sallah ya sa ta wuce bedroom ɗinta. Ta yi wankan tsarki, sannan ta yi alwala ta fito ta shimfiɗa prayer mat. Bayan ta sauya kaya. Ko da ta idar da sallah ta ninke hijab da prayer mat ɗin, sannan ta fito falon, hannunta riƙe da waya. Wani irin nishaɗi take ji game da sex ɗin da suke yi da malam ɗazu. A yanzu ma ji take ina ma zai sake cinta kamar ɗazu. Da ta ji daɗi wallahi. Tun da dai a barsa ta ninka na Habibullah daɗi. Har wani ji ta dinga yi kamar ba a duniyar mu take ba. Kwanciya ta yi a saman kujera mai zaman mutum biyu. Ta limshe idanu. Zanin da ke jikinta ta ji ya jiƙe. Ta yamutsa fuska gami da cewa, yanzu ya zan yi? Ya tsokalo min ni kam wallahi. Zarmalulan malam akwai shiga, wayyo daɗi, wayyo Allah. Ta ƙarashe maganar a cikin zuciyarta tana jin wani iri. Habibullah ne ya fito hannunsa riƙe da hurra. Ya yi sallar la'asar kenan, kasancewar dai bai dawo da wuri ba. A gida ya yi sallar.
Hurra ta kalli Farida ta ce, "Anti, mun dawo ba kenan." Farida ta watsa mata rara, fuska a ɗaure ta ce, "Dama kin zo ki dinga gadi na ne?" Hurra ta girgiza kai tana kallon Habibullah da yake latsa waya. A kunne ya kara wayar yana cewa, "Hajiya, next week insha Allah zan taho." Farida ta taɓe baki tana ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ta turo ɗaurin ɗan kwali gaba. Idanunsa na gurin TV ya ce, "Farida, ina so in koma Abuja da aiki kamar inda na gaya miki kwanakin baya. Shin kina da ra'ayi?" "Babu inda zani wallahi. Anan ma ban tsira ba, ina ga na ɗiba ƙafafu na je can." Bai ce mata komai ba ya koma ciki. Har yanzu Hurra na riƙe a hannunsa. Tashi ta yi ta koma bedroom inda ta kwashe da dariya. Kafin ta ce, "Wayyo daɗi. Ka tafi wallahi sai me? Na amince kama je ko ina ne. A da ne nake damuwa da kai. A yanzu kuwa babu abin da ya dami Farida." Ta faɗa tana ɗaukar earpiece ta sa a kunnenta. Bayan ta zauna a jikin wayar ta kunna waƙa. Zainab, rabon da ta sa shi a idanunta tun jiya da ya bar gidan ya ce abokinsa ya zo. Ko a waya ba ta samun sa. Hankalinta ya yi mugun tashi saboda tana mutuwar sansa sosai. Wayar mama ta kira, ringing ɗaya mama ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta tambaye ta, Fayyad yana gidanta ne? Mama ta ce rabona da shi tun jiya. Zainab ta katse kiran tana sake gwada lambarsa. Amma shiru, babu labari. Hamida. Washe gari da asuba a tare suka yi sallah, kasancewar sun makara. Bayan sun idar da sallah ya janyo ta jikinsa. Idanunsa na kallon nata idan. Tana sakar masa murmushi kana ta sake shigewa jikinsa. Muryar ta a sanyaye ta ce, "Da alamu nan gurin bai ƙoshi ba. Ya kamata a bashi breakfast." Ta kai hannunta gurin zalmalulansa tana mulmulawa. Ɗan limshe idanuwansa ya kana ya ce, "Kamar kin sani, na safe ya fi na koyaushe daɗi wallahi. Ina son in dinga yin na safe, akwai armashi." Ta zuge zip na wandonsa. Abar tasa ta bayyana. Ta sauke numfashi tana kallon gurin ta ce, "Laushinta da daɗin taɓawa musamman a safiya." Fayyad idanunsa sun nuna tsananin sha'awar da yake ciki ya ce, "Dole ta yi laushi saboda inda ke bata kulawa." Yana maganar yana ɗan mammatse ƙafafu. Ta miƙe tsaye tare da cire hijab ɗin da ke jikinta. Sannan ta rinke mat ɗin. Ta miƙe ta cire zanin da ke ɗaure a kwankwasonta. Sannan ta cire yaloluwar rigar da ke jikinta. Ta kashe masa idanu cikin kasalalliyar murya ta ce, "Ya ka gani?" Ya taho da sauri ya rungume ta, kai bakinsa kan nipple ɗinta. Ya fara tsotsa suna a tsaye. Ta zagayo da hannuwanta gurin ƙugunsa tana wani shafa mazaunansa da ya cire wandon. Ɗayan hannun ya kai gurin na shanunta, ya sa tafin hannunsa a tsakiyar na shanun nata. Yana fara mulmulawa yana tsotsar ɗaya. Ash wash mijina. Tun kafin mu shiga gonar ta ji ya ɗaga ta cak yana ƙoƙarin tura sandarsa a ƙasanta suna a tsaye. Tunda ta lura irin style ɗin yake so, ta taimaka masa ya dinga zirawa yana zarewa cikin wani irin salo mai cike da tsantsin soyayya. Daga ƙarshe ya kwantar da ita a saman bed. Ya yi mata rumfa tare da sunkuyawa gurin ƙasanta. Ya sa yatsansa yana wasa da shi. Ai kuwa ta fara ambaliya. Ya yi saurin tarewa da dick ɗinsa yana cewa, "Zan yi musu ruwan daɗi." Harshenta ta zura a cikin kunnensa ta fara wasa da shi. Tana shafa tsakiyar bayansa. Kamar zai tashi sama ya ci gaba da zungurarta. Yana sauke numfashi. Hura mata kunnen da ta yi da harshensa ta dinga yawo da shi. Ya ƙara rura masa wutar aikin da yake yi. Sosai ya dinga tumurmusarta. Ita kuwa tana ci gaba da taimaka masa gurin shafa bayansa zuwa gurin mazaunansa. Sun daɗe a haka don da ƙyar ya sauka a kanta. Saboda gajiya duk sun gaji sosai. Hamida ta ce, "It's so sweet." Ya ɗaga mata gira kana ya ce, "Sanyin safiya yana ɗauke da wasu sirrika." A tare suka shiga toilet suka tsarkake jikinsu. Sannan ya wuce ɗakinsa. Ya sauya kaya, blue jeans da t-shirt ya ɗauko. Bayan ya shafa mai ya saka kayan, kana ya feshe jikinsa da turaruka. Ya ɗaura agogon hannu. Farin gilashinsa ya ɗauka ya maƙala a idanunsa. Yana kallon kansa a mirror. A bayansa ya hango ta. Ta sanya hannayenta ta ratayo kafaɗarsa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Maimakon ka bari in zo in shirya ka." Ya missing ɗinta a goshi ce, "I'm sorry, ina sauri ne. Kin san na kwana 2 ban je ofis ba. Gaskiya ya zama dole in je. Ka yi mana take out." Ta faɗa tana bin bayansa har ya fice ya ɗaga mata hannu tana murmushi. Dawowa falo ta yi kana ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya mai sauti kafin ta ce, "Ikon Allah, wani mama za ta tozarta ta wulaƙanta ni. Bata san ita da ɗan nata ba duk a tafin hannuna suke." Farkon labari. Zaune suke a haɗaɗɗen falo kuma babba.
Wanda yake ɗauke da jerin manyan-manyan kujeru masu kyau irin na zamani. Mutane biyu ne zaune a falon, Hajiya Maryam da kuma Alhaji Abdulrahman. Fuskarsa ɗauke da murmushi yake kallon kyakkyawar yarinyar da ke zaune a cinyar Hajiya Maryam. Zullo ta fara yi alamar tana son zuwa gurin mahaifinta. Alhaji Abdulrahman ya yi mata murmushi yana cewa, "Hurra mai kiwa. Da zan miƙo miki hannu sai ki zo." Yana miƙa hannu ta maƙale kafaɗa tana shirin yin kuka. Hajiya Maryam ta ce, "Alhaji, har yanzu Hanifa bata fito ba, bare mu wuce." Idanunsa na sanye da farin gilashi, hankalinsa na kan wayar, ya ce, "Idan ba za ta je ba ki tashi mu tafi kawai." Hajiya Maryam ta miƙe tsaye, Hurra na hannunta, ta ce, "Bari in je in dubo ta." Kai tsaye ta wuce ɗakin Hanifa, wacce ta kasance amarya. Dan da zuwanta gidan bata wuce watanni 5 ba. A hankali ta ɗora hannunta kan handle na ƙofar ta murɗa. Ƙofar ta buɗe. Ido biyu suka yi da ita tana tsaye a tsirara haihuwar uwarta. Sannan da waya a hannunta. Hajiya Maryam ta yi saurin ficewa, zuciyarta a cike da nadamar zuwanta ɗakin Hanifa. Ko da ta iso falo, Alhaji Abdulrahman ya ɗago kansa yana duban ta. Jiki a sanye ta ce, shiryawa take yi. Sai kuma ta nemi guri ta zauna tana duban Hurra da ke ta tsotsar hannu. Shuɗewar lokuta har na tsawon awa ɗaya ya sa Alhaji Abdulrahman ya miƙe da kansa ya wuce ɗakin Hanifa. Ya same ta tana shafa fauda a gaban miro. Tana sanye da doguwar riga abaya mai kyau. "Ke muke jira tun ɗazu, please ki sauri." Juyowa ta yi tana kallon sa kana ta ce, "Yanzu zan fito." Ya juya ya fice bai ce da ita komai ba. Cikin takama take takowa zuwa falon. Tana tafe tana wani cin magani har ta iso. Hajiya Maryam ta miƙe tsaye, Alhaji ma ya miƙe, suka wuce parking space. Sun yi taku mai tsayi a kamfan na gidan kafin su kai ga ƙarasawa inda jerin motocin suke. Shi da kansa ne zai yi driving ɗinsu. Hanifa ta saurin buɗe gidan gaba ta shiga. Kana ta zauna tana bugo ƙofar. Hajiya Maryam ta yi murmushi kana ta shiga backside. Bai ce musu komai ba, ya tada mota suka wuce. Kai tsaye ya wuce da su inda ake siyar da motoci. Bayan sun iso ya fakin, dukkan su suka fito. Hanifa ta saurin shigewa gaba kusa da Alhaji Abdulrahman. Maryam tana biye da su a baya. Bayan an buɗe musu gate suka shiga, Alhaji Abdulrahman ya je gurin masu kula da gurin. Daga nan ya wuce ofis na mai kamfani ɗin. Bayan sun gaisa ya faɗa masa mota yake so zai siya wa Maryam. Mai siyar da motocin ya fito suka wuce inda jerin motocin suke. Wata fara kyakkyawa ya nuna Alhaji Abdulrahman. Idanunsa suka sauka akan wata madaidaiciya mai ruwan toka. Alhaji Abdulrahman ita ce ya ce ita ce ta burge sa. Suka yi ciniki, ya tura masa da kuɗin. Aka ba shi key da komai na motar. A tare suka iso gurin su Maryam ɗin. Hanifa ko ta koma can gefe. Alhajin ya miƙa hannu ya ɗauki Hurra. Aiko ta fara dariya bayan ta je gurinsa. Ya ƙirga 5,000 ya bata, sannan suka gaisa da Maryam. Hanifa na can nesa tana kallon su. Hannun da ta ga Alhaji Abdulrahman ya ɗago da key yana karkaɗawa ne ya ja hankalinta. Ta miƙe da sauri ta taho gurinsu. Key ɗin yana hannun Maryam sai washe haƙora take yi. Fuskar ta ɗauke da murmushi. "Me kake nufi, Alhaji?" Ta faɗa tana kallon mai siyar da motar da ya wuce. "Na siya wa Maryam mota ne," ya faɗa yana ƙarewa mood ɗin ta kallo. Cikin masifa ta ce, "Ni kuma fa?" Ya girgiza kai kana ya ce, "Motar ki sabuwa ce fil, babu abin da zai. Hasali ma ta fi ta Maryam tsada. Kin ga ita fa Maryam ta daɗe babu mota." "Ina ruwana da wata Maryam, wallahi sai ka sauya min. Haka kawai in ga ƙawayena suna shiga waccan su fita wannan. Ni shikenan sai in zamo kashin baya?" "Ko ma me kika ce dai?" Alhajin ya faɗa yana kallon Hurra da ke a hannunsa lokacin da ya karɓe ta a hannun Alhaji. A haka suka shiga mota suka wuce gidan hajiyarsa da ke nan gidan ƙanƙara. Kasancewar ya sanar mata za su zo, aiko ta shirya musu abincin gargajiya iri-iri. Ko da suka iso gidan hajiyar, masha Allah, dan ya tsaru kuma naira ta yi kuka. A falo suka zazzauna. Hanifa har yanzu fuskar ta babu walwala. Hajiya ta fito tana sanye cikin shigar shadda blue mai sheƙi, ta sha aiki. Fuskar ta ɗauke da fara'a take yi musu oyoyo. Yayin da ta kalli Hanifa ta ga ta wani ɓata rai. Hajiya ta iso falon ta zauna tana duban su. "Abdulrahman, me ke faruwa? Na ga matan naka." Ya ba Hajiya labarin abin da ya faru. Ta jinjina kai tana duban Hanifa, wacce sai harare-harare take. Murya tausashe Hajiya ta ce, "Hanifa, ya kamata ki dinga tunanin hakan da ya shine daidai. Ba kya tunanin ta yi haƙuri wanda idan da ke ce ba za ki taɓa amincewa ba? Ai dama kun fi son Maryam ba tun yau ba. Na lura da hakan, shi kenan." Tun masu saurare.